Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Babban abin da muke kira ga al'umma, mu zama masu kyakkyawan tunani da addu'a.
In kuma bawa 'yan Kwankwasiya haƙuri da kuma roƙon a ci gaba da addu'a akan wa'annan mutane.
Mai girma Kawu Sumaila, abu ɗaya ne ya rage maka: dawo jam'iyyarka ta asali, jam'iyyar APC.
In kaga Abba ya gama gwamnan Kano sai 2027, ka tara a nan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nanata cewa ya yi wa Najeriya abin da ya dace lokacin da yake mulkin ƙasar na tsawon shekaru 8. Cikin wata tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa, Buhari ya ce bai yi nadamar mulkin Najeriya ba, domin kuwa ya samar da ci gaban a zo a gani iya iyawarsa, wanda al'umma ne kaɗai za su yi alƙalancin wannan batu. Tsohon shugaban dai ya kuma ce mulkin Najeriya ba abu ne mai sauƙi ba, domin kuwa sai mutum ya yi da gaske ba dare ba rana. Ko da dai cikin jawaban nasa ya bayar da misali da batun sauya fasalin naira da gwamnatinsa ta bullo da shi lokacin da ta zo magaribar kammala mulkinta, wanda Buharin ya ce ya yi hakan ne domin dai ci gaban ƙasar. Sai dai kuma tsohon shugaban na furta hakan ne a gabar da har yanzu wasu 'yan ƙasar nan ke ci gaba da ƙorafi tare da zargin har yanzu tsarin gwamnatin na ci gaba da bibiyar al'ummar Najeriya, wanda ko a baya-bayan nan an hango yadda aka fara samun jan zare tsakanin ahalin siyasar tsohon shugaban ƙasar da kuma wasu ahalin jam'iyyar ta APC, bayan wasu kalamai da mawaƙin APC Dauda Kahutu Rarara ya yi na cewa har gwamnatin ta kammala cin Talata da Laraba bata gudanar da wani abin a zo a gani ba. Wannan dai ta garzayo da jagoran matasan ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Iliya Mai Aski Gwazaye, wanda ke cewa masu ƙalubalantar Rara ba su fahimci inda aka dosa ba.
Sake maimaita maganar Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, duk masu ƙalubalantarsa mutane ne fa 'yan kama guri zauna marasa amfani a wajen al'umma. In za a je da gun malamai da sarakuna da 'yan kasuwa da masu mulki, Dauda Kahutu Rarara ya fi ku amfani a gunsu, ya fi ku muhimmanci a gunsu.
Me na amfani wanda har ya fi wa inda kake tura wannan saƙo?
Saboda taimakon da yake wa al'umma mu a jihar Kano
gaba ba a taɓa ganin wanda ya zo ya ce gashi yau Rarara ne taimake shi.
Wallahi wa'anda ciyaman ibawa gidaje da motoci da mashina da wayoyi da filaye da jari bai san iyakarsa ba.
Ina misali?
Bai san iyakarsa ba.
Ina misali?
Misalai ga sunan duk duniyar nan jihar Kano ba inda ba a sani ba. Saboda haka ciyaman Dauda Kahutu Rarara kafin Allah yayi tasa, yayi ta mai ƙaramin ƙarfi. Wa'yancan 'yan gutsuri tsoman da kuke wani cece ku ce kaza kaza kaza, ai ya fi ƙarfin ku, ya huce layin ku.
Wai kawai ana ganin kamar kalaman da ya ne, wai kamar maganar da ake cewa an ci moriyar ganga za a yi da kuranta. Ana ganin bai taɓa samun wasu abubuwa na more rayuwa ba sai irin lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Buhari bai taɓa cin zaɓe ba kuma haidar bai tallansa tun da yake tsaya takara bai taɓa ci bai da ciyaman ita da tahi ya ci zaɓe na ɗaya, ya kuma ci na biyu, ya kawo Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ci zaɓe. Saboda haka Eh, shi yake kawo mana muke Ta hanyar wayar da kan al'umma ga cancanta wannan mutum, ga cancantarsa.
shi yake kawo ana cin zaɓe. Ta wace hanya? In dai zai kawo mutane su ci zaɓe, shi me yasa ba zai fito ya gwada ba?
Ba akan wannan layi yake ba, shi buƙatarsa duk wanda izo ya ce shi ne daman ba shi ba ne. Saboda haka shi ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya faso ya kawo a yi muku abin arziki.
In dai ga misali har hakan ta tabbata, ba a biya shi ba?
Ba a biya shi ba, ai ba dan kuɗi ba. Ciyaman daman mai arziki ne, mawadaci ne, Allah ya wadata shi, ya fi ƙarfin wani mutum ya ce ya bayi kuɗi.
Ina aka kwana wajen da ya zo ya karɓi kuɗaɗen mutane ce zai wa Buhari waƙa, an yi?
Ai an yi waƙa a wannan lokaci.
Yaushe aka yi?
A kwana 3 da haɗa kuɗin waƙa ta fito.
Iliya Mai Aski Gwaza yake nan, jagoran matasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. A jam'iyyar APC da Adamu Abdullahi Karkasara ya shigo da faɗin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na iya bakin ƙoƙarinta wajen fito da tsarukan da za su tallafi rayuwar al'umma.
Babban abin da muke kira ga al'umma, mu zama masu kyakkyawan tunani da addu'a, Kullum abin da ƙasar nan take buƙata shine addu'a. Mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugabannin mu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a. Allah ya dubi ƙasar mu, ya gyara shugabannin mu, ya gyara mu. Yanda shugaban ƙasa Tinubu kullum yake ta tunanin hanyoyin da zai biya kyautatawa al'umman Najeriya, ya fito da tsare-tsaren da su bunƙata rayuwar mutanen Najeriya. Wannan ta sa muke jinjinawa Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawunsa, ƙwararren ɗan jarida wanda ya san makaman aiki, kullum yake fito da manufofin Tinubu, yake fito da ayyukan alkhairi, yake fito da me ake so a yi, me za a yi. Wannan abin ya zama wajibi mu jinjina mata. Kuma ƙasar sai ta samu shugabanni irin su Sanata Barau Jibrin, waɗanda su suke riƙe da ƙasar yanzu, suke fito da ayyukan alkhairi, suke haska wa gwamnati me ya kamata gwamnati ta yi don ci gaban mutane. Wannan abin ya zame mana abin farin ciki da jin daɗi, ya sa ko ina idan ka shiga a jihar Kano za ka ga Profesa Ibn Abdallah Shitu Madaki Kunci da tawaga, ana ja guri guri, ana kai ɗaukin Sanata Barau Jibrin, a kai kaza, a kai kaza, a kai kaza. Wannan ta sa muke godiya da jinjina matuƙa akan irin waɗannan abubuwan da ake aiwatarwa. Kuma wannan ta sa muke kira ga mutane su sa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a. Wannan nasarar da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu, kyakkyawan halayensa da ɗabi'unsa da yanda ya samu dama a baya tun da ya kan ciyaman, ya kyautata a mutane, ya taimaki rayuwar mutane. Ba mutum ne mai gilli da kyashi da gaba, a'a, mutum ne mai yafiya da afuwa. Da haka idan ya zo, mutanen Kano za su yi farin ciki, za su ji daɗi, za su ga gwamnati mai taushin hali, mai taimakon mutane, za a fito da hanyoyin da za a taimaki mutane. Muna godiya kware ga mutanen Kano, a ci gaba da addu'a. Shari'an nan ta uku haka za mu ƙara shal mu kai su ƙasa, a zo a kafa gwamnati ta adalci da tausayi.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a gidan siyasar mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin. Wannan dai na zuwa ne a gabar da a yanzu haka babu abin da ke ci gaba da zama babban littafi wanda ke samun yawan karatu da ya wuce batun hukunce-hukuncen kotu, wanda tun a makon jiya kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana hukunci game da wasu gwamnoni guda uku, wato dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da na jihar Filato da kuma gwamnan jihar Zamfara, wanda kotun ta bayyana zabensa a matsayin wanda bai kammala ba. Wannan hukunci dai ya ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar hamayya, wanda ko a baya-bayan nan an jo yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ke cewa jam'iyyar APC na amfani da ƙarfin mulki ne wajen yi wa harkokin shari'a karan tsaye ta hanyar yin irin wannan hukunci. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasa cikin martanin da ta fitar ta ce abin da Atikun ke yi shure-shure ne da baya hana mutuwa a siyasa. Sanarwar da mataimaki kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar ta kuma ce fadar shugaban ƙasa ba ta da hannu cikin kowane irin hukunci, domin kuwa a cewar sa gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba ta sanya baki cikin harkokin shari'a. Shi ma dai tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce yana mamakin irin hujjojin da kotun ɗaukaka ƙara ke amfani da su wajen yin irin wannan hukunci na sarayar da haƙƙoƙin miliyoyin al'umma. Yayin wata makala da ya gabatar a birnin Abeokuta na jihar Ogun mai taken sake fasalin demokaradiyya, Obasanjo ya ce akwai abin mamaki wajen yin wannan hukunci da ya sauke gwamnoni har guda uku duk da cewa duniya ta shaida sun samu ƙuri'u mafiya rinjaye yayin gudanar da zaɓe. Ba wai ga shi kadai ba, hatta a nan ƙasa-ƙasa ma dai irin su Abdul Jalil ɗan Mama Komanda ya ce ya kaɗi matuƙa lokacin da ya samu labarin hukuncin kotun ɗaukaka ƙara.
In kuma bawa 'yan Kwankwasiya haƙuri da kuma roƙon a ci gaba da addu'a akan wa'annan mutane. Mutane ne wanda ba sa ƙauna ci gaban Kano kwata-kwata, saboda haka in sun zo ta ƙarfi ma sai sun karɓi mulkin abin da suke so kenan. To amma dai muna godewa Allah da ya nuna wa duniya cewar wannan lamari mu ne da nasara a kansa.
Wai ga misali, wai wasu na cewa hujjoji ne suke da shi na kurakurai da aka yi wai yayin gudanar da zaɓe, wannan shine ka iya ba su dama.
Abba, ina wata hujja da suke da ita? Na farko sun ce ƙuri'ar mu lalatacciya ce guda kaza, kuma an zo ƙuri'an nan an duba ta, su kansu sun rasa yadda za su yi da ita. A ƙarshen ƙarshe ma dai yanzu kana ganin abin da ya faru a kotu, wai Abba ba ɗan jam'iyya ba ne. Domin yanzu saurara muke mu ji, kuma ina kira ma da shugaban ƙasa da ya sani cewar wa'annan mutane suke jikin sa fa ba alkhairi ba ne a tare da su. Tinubu bai a hankali da wa'annan mutane ba, to ƙarshen sa tenuwa ɗaya ce a Najeriya zai yi ta. Duk ɗan APC da yake jihar Kano ya san an kada su zaɓe, sahihin zaɓe an yi. Duk Najeriya ba na tan akwai inda aka yi sahihin zaɓe irin jihar Kano.
Tunda wala Allah akwai damammaki kamar da kuke faɗa ko da yaushe, tunda akwai kotun ƙarshe ta Supreme Court, me zai hana a bari a ga hukuncin da za ta yanke? In ya so sai a zo a mai da magana.
Eh to ita muke sa rai mu ga ita kuma abin da za ta yi. A ƙarshe kuma ma ni kiran da nake yi ma shine, ni ina ganin duk wannan abu ba wasu ake wa ba, professors ake wa na Najeriya, ana nuna duniya cewa ba su san aikin su ba.
Su me shigo da su wannan lamarin?
To ai Abin da ya shigo da su duk dai professor su ne suke yin aiki a INEC, su ake bawa aiki na INEC na zaɓe suke yi. To kuma an ce ba su iya ba, su can an ce ƙuri'a ta bi ta gaban su ba su ganta ba ne ko ya aka yi ba mu sani ba, mu ba mu san da ita ba. Nan kuma yanzu an zo an ce Abba ma ba ɗan jam'iyya ba ne, to waye kai musu sunansa shi can INEC ɗin?
Ba wai ga Abdul ɗan mama kwamanda ba, shi ma dai Mu'azzam Baban Tuwaris ya ce yana da wata shawara ga ahalin jam'iyyar APC.
Nasiru Yusuf Gawuna, in ba shi shawara, lallai lallai wannan kujera da kake ikirarin cewa an baka, to ba kujerar ka bace. Ina mai baka shawara da kuma nasiha, kar ka sake ka karɓi haramun, dan ba kujerar ka bace. Masu ruwa da tsaki sun ce kai ne dan takarar gwamna. Abba shine halattaccen gwamnan Kano.
Wai wala Allah wai cewa aka akwai kurakurai da aka tafka a zaɓen da ya gabata, wala Allah wannan ne ba shi dama shi.
Abba ya ci zaɓensa da ƙuri'a sama da miliyan 1, don haka Abba shine gwamnan Kano. In kaga Abba ya gama gwamnan Kano sai 2027 ka tara a nan. Amma a shawarce ina ganin ka dattijo, kar ka sake ka karɓi haramun. Mutanen Kano masu ɗa'a ne, masu biyayya ne. In ka zo ka karɓi gwamnatin nan, ka karɓi wannan kujerar, to wallahi za ka yi gwamnati ma sai ta fi ka kyan gani.
Wai wala Allah tunda duka batu ake na abauta al'ummar Kano, ga misali in dai zai iya, me zai hana ya samu ko kuma a sa mai?
To in kana magana bauta al'ummar Kano, ka kai Abba? Malam ya da daga Abuja, ya tafi asibiti, ya ga mara lafiya, ya ga al'ummar Kano, ya gyara wutar lantarki, ya gyara ruwa, ya gyara asibitoci. In kana magana duba al'umma talakawa, kai ana magana Abba, waye zai yi magana? Malam Gawuna, ko ca akai ga gwamnatin Kano, ka ce ka haƙura ka bawa Abba, zai fito da mutuncinka da darajarka.
Ya sarere da wato haƙƙinsa kenan kake so ka ce?
Haƙƙin al'ummar Kano Abba ne. Abba aka announcement INEC ta ce shine gwamnan Kano. Kar a karɓi wata kujera a baka ka karɓa. Gwamnatin Kano ba za ta yi ma daɗi ba, sai ka gwammace ka ce Abba shine gwamna.
Mu'azzam Baban Tuwaris kenan, matashi a jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, amma gabanin nan a ƙaramar hukumar Tarauni tsohon wakilin yankin na Honorable Nasiru Baban La'ila ke ci gaba da sauke kabakin alkhairi, har ma aka jiyo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Habu Zakari PA na wasu jawabai.
Ƙaramar hukumar Tarauni ita ce mu a nan aka haife mu, a nan muke ciki. Muna so duk mutumin da ya zamanto ya samu kansa a shugabanci ya zamanto ya mai da hankali wajen kyautatawa al'umma ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan kaya da aka tara a nan za a bayar, kaya ne wanda zai kyautata tattali arziki na ƙaramar hukumar Tarauni, musamman mata. Duk macen da ka bawa kuɗi ko ka bata abin sana'a ko ka bata wani abu, suna riƙe shi da kyau, kuma maza ma suna samun kwanciyar hankali. Don wannan injin da kake ganin sa, inji ne wanda ake markaɗa tattasai da kayan miya, kai har da gero, wanda za a yi abinci, abinci kuma dole ne. Ina so mai girma wanda yake kan wannan kujera ta yanzu ya waiwayo baya ya ga abin da jam'iyyar APC ta yi, shi ma ya zo ya kawo roman dimokuraɗiyya wannan ƙaramar hukuma. Shi yasa na ce dole a taimaka abin da gyaran aure domin a sharɓi roman dimokuraɗiyya. Mu kira wannan kujera sunanta Dawayya, za ta dawo hannun jam'iyyar APC kamar yadda yanzu a jihar Kano a yau ɗin nan duk ɗan APC yana farin ciki, yana jin daɗi domin kujerar gwamnatin jihar Kano ana ta bayani. Yau zan ba da wannan kalmar, ita ma za a yanka mata suna, sunanta Dawayya. Kuma kamar yadda aka faɗa, Alai Nasiru Baban La'ila ya tashi ya je har ofishin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wajen yau kwana 7 ina Abuja, kuma muna tare da shi, kuma da kansa ya gaya min cewa tsohon ɗan majalisar tarayya ɗan gidan murgayi Alhaji Baban La'ila Alhaji Nasiru ya zo ofis ɗina, kuma mun tattauna, kuma ya ba da shawarwari, ya zo na ji daɗi, na ce na sani ya gaya min.
Honorable Habu Zakari PA kenan, shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai muka jo Maryam Ahmad da ke zaman yar amana na yin nata jawabin.
Ina farin ciki da wannan abin da Nasiru yake yi. Dama can ya saba irin wannan. Wajen shekara nawa yana baya kan mulki, shekara 8, amma duk irin wannan harkoki da ake yi na tallafa mata da matasa shine gaba-gaba a cikin irin wannan harka. Mun gode, mun gode, ba abin da za mu ce masa. Yanzu sati 2 da suka wuce ya yi hada a daidaita sahu da Mashina ya yi da injin markaɗe, yanzu ya kuma ɗiban mata 200 ana musu irin wannan abubuwa. Mun gode ma da laba, abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai gamo da harawa, Allah ya bashi kujera ta gaba insha Allah. Mu ne masa fatan alkhairi. Wannan injin markaɗe da aka bamu, gaskiya ni ina ma da marayu wanda za su tallafi rayuwata in ne sana'ar wannan markaɗe, dan ni na ji daɗi fiye da kima. Wannan inji da aka bamu mun gode ma da Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya masa zuri'arsa. Tallafar rayuwa ce duk ya mana, duk ya jiƙa hantocin mata ga suna. Mun gode ma da Allah, Allah saka da alkhairi.
Maryam Ahmad kenan daga siyasar gidan tsohon wakilin ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Nasiru Baballe Ila. Idan kuwa muka leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, Ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya shigo da yabawa shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
A daidai wannan lokaci nake gode mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban ƙauye Farawa bisa tsayawa da mutuntaka da karamci da zumunci da mutunci da alkhairinsa ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan shugaban ƙaramar hukuma, ka ciri tuta, ka zama ɗaya tamkar da dubu a gurin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Kwamanda Murtala Sule Garo, musamman bisa tsayawa da kai, ka taimaki maza, ka taimaki mata, ka taimaki 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, ka taimaki ɗalibai da abubuwan da za su tallafa wa kansu a harkar karatu, ka taimaki matasa wajen sama musu da abin yi, ka ba da jari, ka ba da fili, ka ba da gida, ka ba da mota, ka kai mutane maka, ka yi duk abin da za ka iya wajen girmama mutanen karamar hukumar Kumbotso. To wannan aikace aikace da kake yi, wannan shine sa 'yan karamar hukumar Kumbotso suke fatan shugaban karamar hukumar su mai albarka Hassan Garban Kauye Farawa ka zama ko ka maimaita wannan kujera, ko kuma jagoran mu mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ga kujerar da dace da kai ya baka ita domin ka ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano da karamar hukumar Kumbotso. Nake ƙara kira da mai girma Alhaji Uwaisu Ala Kumriya, ka yi haƙuri, mai girma Barau Jibrin ya san da zamanka, ya san da ƙoƙarinka, kuma ya ambata cewa da yardar Allah cikin wannan lokaci za ku gana a zauna a tattauna magana ta alkhairi, domin wannan hidima da kai masa ya ce shi mutumin Allah ne, shi mutum ne mai mutunci, duk mutumin da ya masa alkhairi sai ya saka masa alkhairi. To Uwaisu Ala Kumriya, ka yi haƙuri, Barau Jibrin a satin nan za ku zauna da shi. Nake amfani da wannan dama in gode wa mai girma Distinguished Senator Kawu Sumaila, wannan tsari da ka fito da shi na aikace aikace a jihar Kano da kare mutuncin jihar Kano da kake a majalisa. Mai girma Kawu Sumaila, abu ɗaya ne ya rage maka: dawo jam'iyyar ka ta asali, jam'iyyar APC, jam'iyya mai albarka, jam'iyyar da kai da kai aka kafa ta, da kai da Kabiru Alhassan Rim. Ina roƙon Allah ya kawo min ranan nan da zan gani da ido na sanda Barau Jibrin da Mustapha Bala Dawaki da za su haɗu a taho min da mai girma Kawu Sumaila dawo jam'iyyar APC dalilin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba dan kuma ba, saboda mutuntakar da ke tsakanin mai girma Kawu Sumaila da mai girma Kabiru Alhassan Rim da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Ba wai ga ambasada Mansur Haruna ɗan da gwaba, shi ma dai Honorable Abdullahi ɗan ɗafan shekara ya ce ya zama wajibi su jinjina wa shugabancin ƙaramar hukumar ta Kumbotso, tunda dai sun ci gashin Hassan babu hayaƙi.
Ta tabbata kenan mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye Fara ya ciri tuta ba don komai ba. Nan gidan na zo na saka kyauta yau sati 2, na ce idan aka samu shugaban ƙaramar hukumar da yi aiki irin na tanka zan bashi kofi da 100,000.
Wani irin aiki?
Aiki irin na raya ƙasa, kama daga ɗaukar ma'aikata, kama daga samar wa matasa scholarship da ba su jari, kama daga tallafawa 'yan jam'iyya mutum 1000 ya koma 2000 ya koma 3000. An yi yanzu kwanan nan za a yi na mutum 5000.
Iya 'yan jam'iyya kawai ake jika makoshi, al'umma da suka kai ruwa suka kai mari suka kawo shi, wala Allah su babu su kenan a cin roman demokuraɗiyya.
Ai a demokaradiyyar tanka duk ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ya amfani tanka, babu wani gari a cikin mazaɓu 11 inda mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye bai kai aikin yi ba. Godiya da jinjina ga sarkin yaƙin mai girma Hassan Garban Ƙauye Farawa Honorable Hassan Bello Gaida, matashi mai kishi, mai son al'umma, mai taimakon matasa.
Duk da haka fa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso na zuwa suna kokawar cewar ba taɓa samun koma baya ba sai da shi Hassan ɗin ya zo.
Bari in gaya ma, a Kumbotso muke da mai girma sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Yahaya Bala Chalawa, muke da kwamandan yaƙi Kamalu Nasir Yahaya, muke da mai girma ma'ajin jam'iyya Honorable Jafar Dan Maliki. Alhaji Jafar Dan Maliki, ka haifi yaro dan amana Mas'ud Jafar Dan Maliki. Kuma ina tabbatar maka da cewar a ƙaramar hukumar Kumbotso aiki yana kyau. Mun ce maka waldan a madadin ƙungiyoyi na ci gaban al'umma muna gaya wa mai girma shugaban ƙaramar hukuma ka iya siddi.
Kenan antifatin da kuka yi wa jam'iyyar ku ya muku kyau kenan.
Magana fa ake yi ta mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, kai kuma kana so kai mun magana waɗanda suka yi wa demokradiyya fyaɗe. Magana muke.
Muke yi ta tanka ake a jihar Kano, tanka ake a ƙaramar hukumar Kumbotso, tanka ake a birni da ƙauye.
Anya akwai kishin jam'iyyar kuwa, tunda wala Allah ba kwa son wani ɓangare, musamman muka kalli gidan tsohon ɗan majalisa ku na tarayya?
Ai ina gaya ma magana ake ta tanka, ya kamata kasancewar a Kumbotso tanka ake, shi ya taimaki mata, shi ya taimaki matasa, shi ya taimaki duk wani ɗan jam'iyya ya kawo wa mutane ci gaba kuma ike kishin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma fa 'yan karamar hukumar Kumbotso na ake jiwa suna kokawar cewa da sun kwanta bacci su dan su tashi washe gari su ga an yanka filaye ana gine-gine.
Ina ai tanka ya taimaki al'ummar karamar hukumar Kumbotso tun daga 99 zuwa yanzu ba a taba shugaban karamar hukuma irin Dr. Hassan Garban Ƙauye Fara ba.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa sai siyasar 'yan kasuwa, inda muka jiyo Comrade Bashir Mahmud Madara da ke zaman PRO na kasuwar Singa na wasu jawabai jim kaɗan bayan kammala zaɓen shugabancin kasuwar da ƙungiyar Amata reshen jihar Kano ta gudanar.
Muna cike da farin ciki bisa yadda aka yi zaɓe lafiya jiya aka gama lafiya. Samu wakilci daga ainihin ofishin kwamishina na kasuwanci, haka aka samu wakilci daga Chamber of Commerce. Bayan an gama zaɓe nan take aka rantsar da shugaba Alhaji Musa na banki. Yau kuma gashi ragowar mu waɗanda muka yi takarkaru kuma gashi ana rantsar da mu. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, sannan kuma godiya ta musamman ga ilahirin al'ummar mu ta kasuwar Singa da suka fito kwansu da kwarkwata suka kaɗa mana ƙuri'a bisa yadda da mu da suka yi da kuma amana da suka yadda cewa in mun ɗauka tasu za mu iya cikawa. Muna godiya ga jami'an tsaro da dukkan al'umma da suka ba da gudunmawa wajen ganin wannan zaɓe an yi shi lafiya kuma an gama lafiya. Kamar ni shekara ta yanzu 28 a kasuwar Singa, a nan kullum nake zuwa nake wuni sai ƙarfe 7 ko bayan sallar magariba, wani lokaci har isha kafin in barta. Mu'amala ta haɗa mu da mutane na kasuwa, zamantakewa da mutunci da jajircewa, kuma ga mu matasa. Harkar nan ta siyasa mun fara ta tun muna makaranta, muka shigo siyasar matasa, muka shigo siyasa ta duk gari, yanzu gashi Allah ya faɗo da mu siyasa ta kasuwa. Amanna da mu da jama'a suka yi da yadda da mu da mutuncin mu da suke gani yasa suka damƙa mana wannan amana. Kuma idan Allah ya yarda, insha Allahu ba mu ba su kunya ba. Za mu yi ƙoƙari mu haɗa kan 'yan kasuwa gaba ɗaya, daga manyan su zuwa ƙananan su, daga kan baƙi da suke shigowa su sai kaya, da baƙi da suke fita da kaya, da leburori, da manya-manyan masu kuɗin Singa, da jami'an tsaro, da duk wanda yake da ruwa da tsaki a kasuwar Singa. In Allah ya yarda ya sha kurmansa lokacin da za a share mai hawaye ya zo.
Comrade Bashir Mahmud Madara kenan, sabon jami'in yaɗa labarai na kasuwar Singa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.